Mutum ya fito da abincinsa fa yana ci, mage ta zo tana ta ga nama kawai ta yi wub da tsokan nama ta ɗauka ta ruga da gudu. Ya ce a'a, mage ta ɗauki nama ta ruga da gudu, akwai wata hikima. Malam mutumin nan ya bi magen nan a hankali a hankali, sai ya ga ta je bakin ƙofar wani rami ta yadda naman nan ta wuce. Sai ya tsaya ya kalla, sai ya ga wani maciji, ashe shi makaho ne, shi kuma ya fito daga rami ya zo ya ɗauki wannan yankan nama ya koma cikin raminsa. Saboda Allah ya so ya ci abinci. To kai ɗan adam ka gane wannan, sannan ka koma ka saki Allah ka koma wani wuri ga wanda ya ma wannan. Sannan kuma kana sabo yana taimakon ka, to da ka daina sabo fa. Mun karanta nan cewa wani bawa daga cikin bayan Allah yana tafiya bakin rafi, sai ya ga kwaɗo ya goyo kunama. Bayan kuma da kwaɗo da kunama ba sa shiri, amma yau sai ya ga gashi nan a rafi, kwaɗo ya fito, kunama ta hau bisa bayan shi. Sai ya ce kai, wannan abun a al'ada ya saba ma haka, kunama ta hau kwaɗo kuma a tafi kan ruwa, akwai wani abu da Allah yake so a yi. Sai ya bi su bakin gaba yana zagayawa yana bin su. Da ya kai wani wuri sai ya tarar da wani ne ya zo ya sha giya ya bugu yana bacci a bakin rafi, maciji ya zo ya nannaɗe shi, saboda shi macijin ka ɗauke lumfashi baka motsi bai taɓa ka. Saboda haka ya nannaɗe shi yana jira ya motsa ya sarai. Sai ko kunaman nan kwaɗo ya kawo ta, ita kuma ta yi tsalle daga inda take, ta je ta ɗani macijin nan, ta ɗaɗɗalla mai cizo, ya yi tsalle ya saki wannan ya koma gefe ya harba harba ya mutu. Ta ƙara hawa kwaɗon nan ya koma ya maida ta inda ya ɗauko ta. Shi sai ta da shi ya ce to ka ji abin da aka yi, ka ji ka ji ka ji abin da na gani game da kai. Ya fashe da ihu ya yi ta kuka, ya ce to yanzu yana saba ma Allah kenan, Allah ya mai wannan, ya yarar da ya daina sabo kuma ya za a yi mai.